Addinin Allah 100%. Wannan kuma kowannen mu ya sani, wannan addinin ba 100% ake yi a wannan nahiya din ba. Kowa ya sani Allah shine da halitta, amma hukunci ga akan halitta ba Allah ba. Shi kuma Allah ma yana cewa ala lawal khalq wal amr, da halittar da ba ta hukunci ma nasa ne. Amma yanzu shi ya halitta, amma waɗanda suke ɗora hukunci akan wannan al'umma din wasu mutane ne waɗanda ma ba ma mabiya Allah ko a ce ba ma masoya Allah ta'ala ba. Wanda kuma ko da masoya Allah na ba su ɗora ma doka da ta saba ma Allah ta'ala ba. Wanda Allah subhanahu wa ta'ala har yake tambayar mu cewa afa hukumul jahiliyyati yabghun wa man ahsanu min Allah hukuman liqaumin yuqinun. Wai ku mutane yanzu hukuncin azzalimai kuke so? Ai shine jahiliya din. Shin hukuncin jahiliya kuke so? To wa ya fi iya Allah hukunci ga mutanen da suke da yaƙini da Allah? Akwai wanda ya fi Allah iya hukunci? To ya ake aka zare mana hukuncin Allah ta'ala, sai kuma aka ɗora mana wani hukunci ɗin a kawo kanmu, kuma al'umma ta ɗauka sai dai mu ɗaya da ku daidai gwargwaron yadda malam ya kira mu ya faɗakar da mu, sai zama muka faɗaka, sai zama muka amfana. To idan ko za ka yi wannan, to dole ne waɗannan abubuwan su same ka. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wa samarat wa bashirin sabirina. Kaga abin da ake buƙata, a daure, a daure, a daure, a daure, a daure, kawai abin da ake buƙata. Allah ta'ala ce za na rantse sai na jarrabe ku da wani abu nan daga yunwa da talauci da samaratu da rashin kuɗi, shine samara bin ko ba ruba da samara din, wato da kaza da kaza. Allah sai da amma ƙarshe sai ce kai wa mai su dauriya bishara. Masu dauriya, masu dauriya, me yasa ake daurewa? Bala'i ne. Da kaji an ce ka daure, me ya faru? Bala'i. Sai ce wa Bashir sabir, wayannan da zaka yi wa bishara su ne sai Allah ta'ala yake cewa alladhina idza asabatuhum musiba qalu inna lillahi. Dama idan jarraba ta ce, ai dama mu kayan Allah ne, mu dama daga Allah muke, kuma gare shi za mu koma. Yi wannan sai Allah ta'ala ce ulaika alaihim salawatu min rabbihim wa rahma. Ai irin wa'annan Allah ma yana musu salati har da jin kai, ko baka lura ba, ya ji kansu. Amma ya za a yi a ji kanka alhali a lokacin da kake biyan azzalumai? Ya za a yi ka zama ka sami wancan jarraba kana biyan azzalumai? To ai da azzaluman da su ake jarraba ka da su, su ne za ka ce ba ka yarda da su ba, su kuma su ce dole sai ka. Su ne kake cewa ba za mu bi ku ba, su kuma suna cewa dole sai kun bi. Yanzu misali, Alama Sai Ibrahim Zakzaky hafizahullah, akwai wani abu da ake zargin sa da shi na laifi? Hatta mutanen gari ba taɓa cewa ga laifinsa ba, amma su al'umma da kuma ita hukuma tana ganin wai baye mata da'a ne. Shi da ai mu ma da kake gana ne mana wai ba mai musu da'a ne, alhali hadisi ne ke cewa la da'ata li makhluqin fi, ba biyayya ga abokin halitta wanda da ni ne shi halittar mu aka yi mu haɗu mu je mu saba wa mahalicci, bai yiwuwa, ko baka lura ba? To amma su suna ganin cewa ya za a yi a matsayinsu na su kansu a ce a matsayin mu kuma muna a ce ba za mu bi su ba. To me yasa ba za mu bi su ba? Saboda Allah subhanahu wata'ala abin da ya nusar da mu shine cewa tsakaninmu da su shine inna bura'a'u minkum wa mimma ta'buduna min dunillah. Abin da yake tsakaninmu da azalimai shine mun yi baran-baran da su har sai ran da suka yi imani da Allah. Wannan shine. Kuma kar ka sake a zuciyarka ka ji kana son azalimi, dan Allah ce wala tarkanu ila allazina zalamu fata wata kuma na kar ka karkata zuwa ga azalimi sai wuta ta shafe ka. To ya za ka yi ko wanda aka ce kar ka karkata gare shi har ma i zama ina baka doka sabanin ta Allah ta'ala kana karɓa? Idan za ka karɓi doka sabanin ta Allah ta'ala, to da kai da azzalimin haƙƙi ne ga Allah subhanahu wata'ala ya sa ka inda ya sa azzalimi. Kuma wannan kiran da Allah ma yake cewa a yi tawaye ga tsarin da ya saba mana Allah, kuma in ba kai ba to ranar kiyama kamar inda Allah ya faɗa a Alƙur'ani, su azzalimu za su ce ba mu ba kai. Yanzu ai kira muke cewa, ko mu ce malam yana kiran mutane akan cewa a yi tawaye ga azzalumai, a miƙa wilaya zuwa ga Allah subhanahu wataala. To mutane suna gudu, sai Allah ta'ala ce gobe kiyama talakawa shugabannin za su ce wa talakawa ba mu ba ku, in tawara allazina tabi'u min allazina tawawwala awwal azab wa taqatta'at bihim al asbab. An yanke dalili. Yanzu shugabanni sun wa yake da suna yanzu Tinubu, wanda suka mutu a lokacin Tinubu, in dai ba sun yi tawaye ba, to gobe kiyama Tinubu zai ce ba ni ba. Wanda suka mutu ƙarƙashin Buhari shi ma zai ce ba ni ba. Haka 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 har zuwa dukkan azzaluman da.
Zakzaki ba, ba a ji da awarsa ba, ba a yanke dalili ba. To wa qala allazina taqu, talaka kuma sai ce law anna lana karatan, ina ma za a koma duniya, fa na tabarra'u minhum, ma bi musu bara'a kama tabarra'u mina, kamar yadda suka yi mana bara'a. Ana komawa duniya, ana komawa. To wannan dalilin kafin su yi mana waje lahira su yi mana tawaye shi ne tun a nan muke musu tawaye, tun a nan mun musu tawaye. Kamar inda malam yake faɗa, in suna da wuta, wutan nan ko ta jahannama ce, kai ko ta kai zafin ta Allah ta'ala, a shirye muke mu shiga wannan wutar, saboda wutar Allah ta'ala muke jin su. To kaga kenan da mu je su yi mana bara'a, gara me gara tun yanzu mai musu bara'a. Kuma ko da muka yi musu bara'a sun kashe mu gaba ɗaya ne, sai dai ɗaya da ku suke kashewa, ɗaya ku ɗaya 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 an kashe mu gaba. Babbar wani har yanzu magana da ake ba kashe mutum 2,000 ba, kuma su da kan suna cewa ƴan uwa sun kai miliyan 25, amma duk tsawon wannan lokaci har yanzu ba su kashe. To wannan kenan. Sannan su mutanen gari da al'ummar ba ta yi bara'a ba, suna mutuwa ko ba sa mutuwa? A je makabarta a gari da har bai sa ka yi duk makabartan garin nan, duk in ka kewa dukkan makabartan da suke Kano, ba makabartar da za ka je ka samu ɗan uwa guda 50 a cikinta wanda aka harbe shi. Akwai? To kaga duk gaba ɗaya su yayi kenan. To rashin yin bara'a sai yana nuna me? Yana nuna sun guje wa mutuwar kenan. To abin da zan ce a ƙarshe shine, ɗan uwa, wannan abin da ya faru a Gelle su ba fa ya ƙare ba. Malam ba ce ana ko ta jarrabawa su. Kaga waɗancan cikin ladabin Allah ta'ala, ka san ba yadda za a yi mutum ya zama annabi in ba Allah ya zaɓe shi ko mursali ba, kai saka zama ba. Haka ne siddiqi mutum ma sai wanda Allah ya zaɓa ke zama siddiqi, kamar amirul mu'minin Ali ne siddiqi, Habibun Najjar ne mu'minin min ali fir'auna. Ka ga wannan siddiqi ne, sai da Maryam siddiqa ce, sai da Zahra siddiqi ne. Kai za ka iya aikin da za ka zama wannan siddiqin? Ba za mu iya ba. To wallahi duk wanda ya mutu kuma akwai tashin hankali a tattare da shi ya bar wannan duniya saboda tuhuma kawai da zai ci. To sai Allah ta'ala cikin ladabinsa sai ya ba da hanya ta shahada. Wannan kuma bonus ne na Allah ta'ala, bonus ko ba ka ba, bonus ne shahada. Kowa ina iya shahada, amma fa ba fa kana zuba ba. A gida za ka shahada? Eh, to kuna iya yin shahada idan ya zama azaliman suka biyo ka a gida, ko ba ka lura ba. Amma fa ka sani ita wannan shahada bonus ne da Allah ta'ala ya ba. Har ma wani hadisi na Imam Jafar yana cewa fawqa kulli birrin birrin hatta yuqtala rajulun fi sabilillah fa laysa fawqa bir. Yace duk wata da'a da ake wa Allah ta'ala, dukkan wata da'a ka sani, duk biyayyar da ake wa Allah akwai sama da wannan biyayyar. In ka kai mukura a wajen bin Allah to akwai sama da wannan. Sai ce hatta yuqtala rajulun fi sabilillah, har sai in an kashe mutum saboda Allah. Yace fa laysa fawqa bir, to ba sama da wannan da'a. Yanzu in ka zace azumi kake, sallah kake, wane ne karatu ba duk kana yi. To in kana sauke Qur'ani a kullum, to wani zobi kake kashi saukewa a kullum din, ba ga fi ka kenan. In kana azumi so biyu a sati, to wani da satin ma Allah annabi daura yake yau ci gobe ci abinci, ka ga fi ka kenan. Ko ba in kana sallar dare raka ɗari, wani dubu yake yi. In kana kaza ninka ninka, ko ba garma da haka fa kullum birin bir dukkan wata da'a akwai sama da wannan da'a, amma wanda aka kashe shi saboda Allah babu sama da shi. Dan haka ɗan uwa, wannan harka ɗin mala shahada ce a cikin ta. Kuma neman yardan Allah da kaji mala yana cewa ana neman Allah yardan Allah, ai ta shahada ake neman yardan Allah, sai ta shahada. Ai mun gani ga shi nan yan uwanmu ko kwanan Malam Kasim Sokoto, ruwa ya fa ya lalata kabarinsa, an shiga an ɗauko shi lami lafiya, an gyara kabarin an maida shi. Ka gaya mun mutumin da za a je a ya kwana 40 ma a je a ɗauko shi a kabarin. Wannan ba izina ba ce? Abubuwan da yawan gaske sun faru ko kuma sun bayyana gare mu na wannan shahada ɗin. Sannan kuma ba mu da wani shugaba in ba Muhammadu Rasulullah, ba mu da wani shugaba in ba a yi matu ahli baiti ba, ko haka ne? To ba mu da wanda yake musulta su in ba Zakzaki ba. Babu wannan wanda yake musulta su in ba Zakzaki. Zakzaki shi ne yake kamar inda Allah ta'ala yake ce mana fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhaqqimuka fi ma shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita wa yusallimu taslima. To dole ne duk abin da manzon Allah yake je ma daidai, wallahi dole ne abin da Zakzaki yake je ma daidai, wallahi Dole sai ka jima da biyar, amma in ba ka ba za ka mutu ba ka da imani, za ka yi asarar imaninka, saboda shi ne wanda yake wakiltar Muhammadu Rasulullah a wannan lokaci. Kuma sakonsa ina ga ana gane abin da nake fara ko Imam Mahadi ba shi ne ƙarshen halifa ba, shi kuma Zakzaki wakilin waye? To idan malam Zakzaki wakilin Imam Mahadi ne, ashe duk hukunce-hukuncen da yake gudanarwa, duk al'amuran da yake gudanarwa, amma ashe yana karɓarsa daga waye? Imam Mahadi. Shi kuma Imam Mahadi daga wajen wa? Har zuwa manzo Allah. Shi kuma manzo daga wajen wa? To idan ka kuskure wannan haɗin sai ka halaka, wallahi sai ka shiga wuta. Haka yake. Ai musulunci a bayyane ke, al'amuran a bayyane suke, har kana a bayyane take. Idan ka kuskure ka bi wani abu ba wannan ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, yanda Allah ya ce wala yajidu fi anfusihim harajan, kar ka ji damuwa mai ma kadai daga abin da ya hukunta, kar ka ji kaikai ba, kar ka ji kaikai cewa farko mata fala wala la yu'minu ba imani. Duk wanda malam zai hukunta wani abu ya ji kaikai a zuciyarsa bai imani. Haka abin yake. Kar ka ruɗi kanka, kar ka yi wahalar banza. Kuma tabbas in irin waɗannan abin a zuciya kana jin cewa yanzu ina da malam Zakzaki, ni na yadda malam Zakzaki jagora ne. Da yawan mu nan ba ma zauna da ƴaƴan mu ga musu harkar nan, ba ma zauna da su mu ga musu. Sannan na biyu, mu gaya musu mu fa fuka-fukai biyu gare mu, ba ɗaya ba. Me fuka-fuke biyu? Ɗaya fuffuken mu na gwagwarmaya ne, ɗaya na Ja'afariya. Amma ɗauka suke fuka-fuken mu ɗaya ne, shine kawai shi'a muke. Abin da ‘ya'yanmu suka ɗauka kenan muke, ba kuma haka ba ne. Fuffuken mu biyu ne, ɗaya na gwagwarmaya ne, ɗaya kuma na shi'anci. Don haka ko shi'anci ya yarda da zalunci? Ha? Ai a ƙarshe ma cikin abin da kake masu burkuni ne, ai akwai bara'a da wilaya ko? Akwai wilaya da wa? Akwai bara'a da wa? To kuma ake mu muke bin wannan. Har kana jin cewa ai ba matsala da wane da wane da ai da wane da wane da ai yalla bai ai kaza kaza, ko baka lura ba wanda kai da in muka haɗa hanya da azalimi na jin tsoro. Amma kai da wai dan uwa wai azalimi wai dan sanda zai zo kama mutum, amma sai ga dan sanda ya sa amma biyu ko uku a gabansa wai ya kai su police station. Ha malam, billahi allazi la ilaha illa huwa, dan sanda in zai zo ya kama wannan sai da a cikin mota guda mutum da wallahi sai da mota, kuma shi ma suna karkarwa. Amma yanzu ba sai dan sanda ɗaya sa mutum uku a gaba, sai kuma a jafar sai ana wajen Allah dan Allah bai Allah waya za a yi, waya za a yi, nawa za a biya kuɗin beli dan sandan banza malam. Ha sandan banza. To ya kamata mu mai da hankalin mu yan uwa, wannan addinin haka yake. Allah ta'ala ya amfana da mu, ya kuma tabbatar da mu, ya sa da mu zai amfani wajen taimakon wannan addini, ya fahimtar da sauran al'umma kiran da malam Zakzaki yake. Al'umma kuma Allah ya sa ta karɓa,